Sashin al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Bayan da aka kaddamar da shirin asusun lafiya a jihar Jigawa, wadda tuni al'ummar wannan jiha musamman ma ma'aikata suka fara cin gajiyarsa. Ya zuwa yanzu ko ma'aikata nawa ne suka sami damar shiga cikin wannan tsarin?
Mun yi wa ma'aikata su karan kansu sama da 40,000 ma'aikata na jihar Jigawa. Wannan ya ƙunshi ma'aikatan jiha da ma'aikatan kuma ƙananan hukumomi, wanda su kuma suna da matansu da 'ya'yansu. Yanzu muna da mutum sama da 230,000 akan wannan shiri, ma'aikata da iyalansu.
Dr. Nura Ibrahim, babban sakatare na hukumar asusun lafiya na jihar Jigawa. Idan muka waiwayi tattaunawar mu da shugaban kamfanin samar da kayan aikin gona kuwa, Alhaji Rabiu Khalid Mai Gatari ne ke ɗauke da wannan gargaɗin.
Idan ka je cikin sito ɗinmu muna sai da taki 7,500. Ka je sito kifa ya ce ma takin wannan 8,000 ne, to ba mu muka saba. Muna jan kunne har tirenin muke ba mutanenmu kan cewa su tsaya akan wannan, saboda mun tsaya mun tsara cewa yau duk to kifin da muka samu yana da laifi musamman wajen irin waɗannan abubuwan, to ya kuka da kansa, saboda mun tsara cewa ba wata wata za mu ɗau mataki a kansa.
To waɗannan su ne abubuwan da za ku saurara nan gaba kaɗan a cikin shirin namu na Aiki da Cikawa na wannan rana. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na yau, wadda fadar gwamnatin jihar Jigawa ke ɗaukar nauyin kawo muku. Sunana Zalkifil Abdallah da Guja goren shirin.
Gaskiya na ce gaskiya ta tabbata gaskiya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Al'umma suna ce ai maka godiya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Na ce al'umma suna ce ai maka godiya. Gwamna.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Sako na al'ummar Jigawa ne baki ɗaya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Gwamna ya ji kuma ya amsa baki ɗaya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Sannan shi ma da kansa ya ce ai muku godiya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Gwamnan Jigawa mai halin kirki mai juriya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Gwamna Badaru mai talame su mun maka godiya.
To madalla, yau shirin namu zai ɗora ne da tattaunawar mu da shugaban kamfanin Jesco Alhaji Rabiu Khalid Mai Gatari. A yau ɗin zai gaya mana irin tanadin da suka yi wa ƙananan manoma a wannan jiha waɗanda ba za su iya sayan manyan na'urorin noma ba.
Wato a baya shi wannan kayayyaki idan an kawo su, saboda bisa tsarin da gwamnati ta yi na tallafawa manoma ɗin, na tallafawa masu sha'awar amfani da shi, akwai ma'aikata wacce aka ajiye ta saboda ba da tallafi irin wannan, Directorate of Empowerment. Wato gwamnati ta tsara cewa za su iya sayan wannan kaya. Idan suka sayi wannan kaya, to kamar manoman da ba su da kuɗi cancaka, yanzu kamar yadda kace mai yiwuwa ne tantan ba mutum duka ba ne za a samu wanda zai zo ya cake kuɗin ta biya. To ita wannan ma'aikata ta gwamnati an tsara za ta kawo ta ce to masu sha'awar nan za su ba da wani kaso na kuɗi. Idan suka bayar kuma za a zo za a sa musu lokacin da za su biya, kamar aka sa musu kashi-kashi su zo suke biya. Wannan ya danganta da tsarin da za su yi, mai yiwuwa ne za su karɓi wani abu su riƙe, ko kuma a nuna musu wani abu da za ka abu nan cewa kai kana da ƙarfin biya. Ka san duk tsari ne wannan wanda yake yana bisa hanya. To ita wannan za ta iya yin wannan tsari, kuma a baya ma ta yi irin wannan. Kuma kamar wanda za su sayarwa, ai dubara shine yau ba sai kana da kuɗin da yau kai za ka sai tantan ba. Yanzu misali kamar idan a ce a karamar hukumar akwai manyan manoma misali kamar guda huɗu ko biyar sun mallaki tantan, to ai ina ga manoman wannan na yankin wannan ai za su ci gajiyar wannan abu, saboda a nan za su zo masu ƙarfin wani da suka sai tantan za su zo suke haya da su da dai sauransu, ana tallafawa masu ƙaramin ƙarfi wanda ba za su iya sayan ainihin wannan abu nan ba. To dubarar kenan cewa a kawo a sayarwa manoman da za su iya riƙe su, a sayarwa da manoman da za su iya saya. To na ƙasa kuma masu ƙananan ƙarfi su kuma za su yi amfani da wannan tantan ɗin.
Idan ka duba wannan maganar tantan da ake ana magana na manyan manoma, idan ka dawo ƙasa ƙasa Za ka ga wannan harkar takin nan da magungunan ƙwarin da na feshin ciyawan nan su ne dai wadda kusan ƙananun manoman suka fi ta'ammali da su, suke amfani da su. Wasu lokuta akan sami ƙarin farashi ba daga asalin wadda ku daga nan kuka bayar, musamman kamar a wasu sassa na waɗannan kayayyaki. Kuna samun irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe a gun jama'a? Idan kun samu kuma, ya kuke magance su?
To, bari in ƙara kafin in zo wannan. Shi kamar misali magana tan muka yi magana, akwai ƙananan tantan kuma wacce yake wannan su kuma irin na tsaka-tsakiyar manoma ne, muna kiranta power tiller. Ita wannan 18 horsepower ne, wannan ita ma tana yin aiki musamman a ƙaramin fili da dai sauransu. Yanda za ka yi ita dai da hannu kake amfani da ita, amma na'ura ce ita ma tana abu ita ma. To wannan tana nan, yawanci ƙananan manoma suna sayan irin wannan, su kuma suna amfani da su. An kawo su saboda haka kaga idan ka duba ɓangaren manyan manoma ga babban tantan, ɓangaren kuma ƙananan manoma ita kuma ga ƙanana. Yawwa, to su ma wannan mun yi abun nan. To idan muka koma maganar ka ta baya, wato mu dai a store store ɗinmu daga takin zamani abun da ya haɗa maganin ƙwari da sauran ire-irensu, mun sa shi a store ɗin wannan farashi ɗaya ne. Abun da ka zo ka saya a nan headquarters ɗin, idan farahi an ce ₦5 ne, idan ka tafi Roni ₦5 za ka saye shi, idan ka tafi Hadeja ₦5 za ka saye shi, duk farashi ɗaya ne. Idan yau aka ce ma taki 7,500 ne, to 7,500 ɗin nan ko ina haka za ka same shi. Idan misali kamar yadda nake kira ko yaushe, idan ka je cikin sito ɗinmu muna sai da taki 7,500, ka je sito kifa ya ce ma takin wannan 8,000 ne. Dan duk lokacin da muka samu bambancin farashi, mu muna shiga cikin gidan rediyo mu sanar cewa yau ga abin da muka samu kanmu, ga canjin, ga yanayi da muka samu kanmu, mun canza farahin mu, gashi gashi da dai sauransu. To amma idan misali yau ka je ana sayarwa 7,500, ka je sto ɗinmu aka ce ma 8,000 ne, to ba mu muka saba. Kuma ina gaya ma ni har yanzu ban samu wannan ba. Kuma muna jan kunne, har training muke ba mutanenmu kan cewa su tsaya akan wannan, saboda mun tsaya mun tsara cewa yau duk stokifin da muka samu yana da laifi musamman wajen irin waɗannan abubuwan, to ya kuka da kansa, saboda mun tsara cewa ba wata wata za mu ɗau mataki a kansa. Saboda haka shi yasa kaga a yanzu dai duk komai yana tafiya ɗaya. Abun da nake so in gaya maka shine cewa kamar yadda na faɗa a baya, akwai wayanda muke kira vendors, masu sai da magani a kasuwa. Akwai masu sai da magani a kasuwa, akwai maganin da yake ba shi ba ne, ba shi da kyau. Akwai takin zamani ma wasu da suke zuwa kasuwa su yi algusu, kowa ya sani. To gwamnati ta tsara irin wannan, tana neman irin wa'annan a ɓoye, tana zagayawa. Idan ta samu irin wannan, to fa an aka kama su akwai hukuncin da gwamnati ta musu tanadi, za a gabatar da su gaban shari'a kuma a ɗauki matakin da ya kamata a kansa. Saboda haka muna kira da cewa a yi hatara, shi kansa wanda zai sai kayayyakin nan ya tsaya ya yi la'akari ina ya kamata ya je ya samu kayan wannan. Kuma akwai malaman gona wanda suke ƙarƙashin jada, suna nan suna zagaya ko ina. Muna kira suke neman shawarar malaman gona ko yaushe akan abun nan da za su. Dan idan misali ka je ka sayi maganin da yake ba shi ba ne ka je ka sa a gonar ka, ba zai ma aiki ba, kuma a taƙaice za ga kayi asara. Saboda haka amma idan ka je ka nemi shawarar malamin gona, malamin gona zai ɗora ka akan hanya, kuma mai yiwuwa ne zai nuna ma wajen da zaka je ka samu maganin gari.
Kenan ana iya samun 'yan kasuwa waɗanda za su iya zuwa ofisoshinku su saya don su shiga ƙauyuka su sayar?
Eh, to wannan kuma dai a taƙaice mu ba mu sani ba, saboda mu dai a wanda muke sayarwa, mu muna sayarwa ne akan mun sayarwa manomi. Kaga kamar mu da muke cewa mun samu ƙari, ya danganta ga gun da muka siyo kayayyakin wannan. Yau kowa ya san yadda tattalin arziki yake a yanzu, abubuwa sun tashi tsada. In ka duba harkar naira a yanzu haka, misali naira a yau ɗin nan tana wajen ₦500 akan dala a yanzu haka. To shi kuma mai siyo kaya ko kuma mai sarrafa kaya, idan ya zo ya sarrafa ɗin nan, yana lissafi da cewa me ya kashe yau, wannan biran nawa na kashe na yi producing ɗinsa. Kaga zai wannan abin da ya kashe ɗin nan shine zai sa yan ribarsa. To kai da zaka je ka sayo, saboda shi mai da ya sarrafa wannan kaya fa ya samu ƙari wajen abu nan, saboda haka dole zai yi ma ƙari kai da ka je sayowa. To idan ka siyo ɗin nan fa zaka zo zaka ɗora ga kuɗin saukiya da ga kuɗin kawowa, to kai ma zaka ɗora wannan. To zaka ga idan ka duba mu sai ka ga cewa kai dai kawai ka biya kuɗin mota ne, ka biya kuɗin saukiya wanda muke kira logistics. To idan ka biya wannan, to shi ne fa mai girma gwamna fa aka ce to kar ba fa a zo a Ƙara wa manomin jihar Jigawa kuɗin nan ya zama takin zamanin nan yayi tsada. To he muke tsayawa a logistics ɗin wannan misali, at least zaka biya kuɗin da ka abun nan. Kamar da kuɗi wanda yake kamata yayi ɗan kasuwa yau ya sayo kaya, kamata ya ce ya ɗora ribarsa. To mu a kamfanin Jasco, saboda kamfani ne 100% na gwamnati, mu ba maganar riba ba muke, maganar mai da kuɗi muke. Saboda me? Saboda shi ne ɓangaren tallafin da shi mai girma gwamna ya bai manomi. Saboda haka shi yasa kaga idan ka je shago sayan kaya, at least mu za ga akwai ragi a cikin abin da ake sayar. Ai kamar yadda na ce shi wato gwamna ne mai adalci. Wato in ka ce shi wannan kwamiti, maganar wannan kwamiti ba jihar Jigawa ba yake wa aiki kawai, ko kuma dan gwamna yana shugabancin wannan kwamiti. In ka san mai girma gwamna, in ka san adalcin mai girma gwamna, wato gwamna ne wanda yake yau in dai maganar yanda manomi ne zai samu wani abun nan, to zai ce ma in dai wannan ne zai ce ma to ga jihar Jigawa, ga jihar Kebbi, ga jihar ina ne, duk ɗaya ne. Saboda haka kwamiti ɗin nan na san yana aiki gaba ɗaya, sai dai a yi maganar cewa yanda jiha gaba ɗaya take amfanar wannan kwamiti. Wannan kwamiti ya taimaka, shi ya sa ma ainihin aka samu takin da aka samu a baya linkin ba linki, linkin ba linki. In ba wannan kwamiti din ba, ai ina gaya ma da sai illa masha Allah maganar taki. Wannan kwamiti yayi rawar gani, yayi rawar gani kuma yana rawar gani, shi yasa ake samun takin ma a ƙasa gaba ɗaya. Tunda shi wannan kwamiti din shi yake zuwa Morocco ya je ya ga cewa a kawo kayan wannan da za a zo a sarrafa ainihin takin zamanin a ba masu harkar takin zamanin, su suke yin ƙoƙarin kawo abu nan din. To ba dan wannan kwamiti din ba, to kayan da za a shigo da shi a zo a sarrafa din takin zamani, a samu takin zamani din a ƙasa, da zai wahala.
Ina kan bincike ne akan aikin Sardauna gwamna. Manoma ya bayani, ku ban labarin yaya gona. Gona an samu riba, gwamna ya ba mu taki a shirin noman cluster. Sannan an ba mu feshi muke yi gona ba a dawa. Gwamna ya taimake mu, ya ceci jihar gata mu. Da mu aka raba babur da motocin noman cluster. Sannan aka ba mu bashi, kuma babu ruwa a bashin. Aka ba mu iri a kyauta. Badan ba dan ba gwamna a yi maka limamin manoma. Noma yau yayi mutunci, ya san ƙarin karamci. Shi daɗin tallafinsa kowa yake ba har mai adawa. Mu ƙuri'ar mu tana ga gwamna ko za a yi zaɓe ranar shuka.
In ka gama gwamna ka ƙara, Badar mai mulkin adala. Masu gura ɗaya 'yan adawa sun yi kaɗan su tsare rabanka.
Manoma kun halarci, wannan shi ne mutunci, sanan halin karamci. Mata kun saba zaɓe a barku a banza ya bayani.
Lallai ka tsokane mu, wannan tsohon bayani, da kan an yaudare mu. Amma yau gashi gwamna abin da yake mun samu kanmu. Kasan an ba mu jari, an ce mu riƙe mu juya. Sannan harkar marayu ana ta kula mun fita kunya. Mata an taimake su, wasu an yi rabon dabbobi suna kiwo sun samu nasu. Mata sun samu yanci, ba a ci da rabonsu. Komai aka zo rabawa sai ka ji mata ga kasansu. Aiko a cikin mukamai akwai mata da yawa ka duba. Gwamna ka manna komai, fatan ka daɗa ka ƙara. Ba mai kushe ka gwamna. Mun yarda da kai a mulki, abin da kake shi ne karamci. Ƙuri'awa za mu baiwa, a dole mu ba gwamnan talaka. In ka gama gwamna ka ƙara, Badar mai mulkin adala. Masu gura ɗaya 'yan adawa sun yi kaɗan su tsare rabanka.
Masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa ne fa kuke saurara daga nan Sawaba FM fitilar rayuwa kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja.
Wannan kenan. A shiri na gaba za ku ji mu da ƙarshen tattaunawar tamu da shugaban kamfanin na Jesco. Kazalika shirin namu ya sake samun zarafin yin wata tattaunawa da babban sakataren hukumar asusun lafiya na jihar Jigawa, Dr. Nura Ibrahim, domin jin ko abubuwa sun canza kan tattaunawar da muka yi da shi a kwanakin baya dangane da aiwatar da wannan tsari a jihar Jigawa. Sai daktan ya ce da ni.
To alhamdulillah, ina ga abubuwa da yawa za a ce sun canja. Kusan duk wasu abubuwa da muke yi an samu ci gaba gagarumi. Alal misali, ina ga lokacin wancan da ka zo muka yi hira, ina ga wanda muka yi wa rijista wana ga ba su fi 100,000 ba, ina kyautar zato ba su fi haka ba, ba ma su kai ba. To amma yanzu ina alfaharin faɗa maka cewa a yanzu a ɓangaren wato rijista ta ma'aikata, mun yi wa ma'aikata su karan kansu sama da 40,000 ma'aikata na jihar Jigawa. Wannan ya ƙunshi ma'aikatan jiha da ma'aikatan kuma ƙananan hukumomi, wanda su kuma suna da matansu da 'ya'yansu. Kusan yawanci suna da wato wanda suka dogara da su, kamar wanda ake cewa dependents, wajen biyar biyar. Ma ga akwai yara huɗu da shirin ya ba da dama mutum ya kawo da mace ɗaya. To in ka haɗa jimilla, yanzu muna da mutum sama da 230,000 akan wannan shiri, ma'aikata da iyalansu. Kaga kenan, kaga ba karaman hoɓɓasa aka yi ba. Sannan kuma ina tabbatar maka da cewa hatta su yanayin aiki na asibitin yanzu an fara sabawa da shi, su kansu ma'aikatan sun fara gogewa da aikin, saɓanin lokacin da aka fara. In an fara abu dole za a rinka samun watakila matsaloli nan da can da nan, kuma ana duba ana gyarawa. Akwai alhamdulillahi su kansu kamar da na bayani, ɓangaren asibitocin akwai gogewa ta ɓangaren su. To kaga kuma shirin ya nisa, ma'aikata sun yi sun karu, kuma kaga mu dama ai kuɗin mu ajiye su kawai muke, da an gama tura kuɗin, kuɗaɗen asibitoci ne ba kuɗin mu ba, tura musu muke yi. Yanzu abin da baka sha'awa, sai ga asibiti yanzu kuɗin da yake samu daga wannan hukuma tawa, za ga yana ba shi dama ya ayyuka da dama a cikin asibitin ba tare da ya jira gwamnati ba. Sannan kuma har ma'aikata na wucin gadi zai iya ɗauka. Kamar misali zan iya baka, akwai asibitocin da za ga sun sai kamar wato kayan aiki. Da wani asibiti a nan jihar Jigawa wanda ya sai wato kujera ta wato likitan haƙori, wanda kujerar ta kai miliyan 2. Kaga yanzu ba tare da ya jira ko gwamnati ba a ce a biya, a cewar kuɗaɗen da yake samu daga wannan ofis din ya isa har ya sai wannan. To abubuwa da yawa asibitoci kansa akwai ci gaba. Sannan alhamdulillah in ka koma ɓangaren ma'aikata da iyalan su da suke karɓar maganin, za ga cewa akwai san barka. Don za ga da yawa muna shiri, kana ji a Fitila kusan duk sati muna phone in program, wato muna sauraron ƙorafe-ƙorafen mutane ta waya. To za ga da yawa sai dai ka ji ana godiya akan abubuwan da aka yi. Kuma ƙorafe-ƙorafen da muke samu mu ma kuma yana ba mu dama mu dawo mu tuntuɓi wannan asibitocin inda matsalar take domin mu yi gyara. To kaga abu alhamdulillah, sai mu ce dai yanzu tafiya ta miƙe ɗoɗar, alhamdulillah, mun gode Allah. Kamar yadda ne bayani kuma, 'yan matsaloli dama ana abu ba za a rasa su ba. Ana tafiya ne ana gyara, ana tafiya ana gyara, har Allah ya kai mu lokacin da za ga kusan an gyara akasarin matsalolin da suke tasowa. Na'am.
Ainihin ma'aikata nawa kuke so ku cimma daga nan zuwa wani adadin lokaci da kuka yi?
Eh, ya danganta. Ai ka san yanzu ba za a iya baka ƙididdigar ma'aikata ba, tana ana tafiya ritaya, ko ba gaskiya ba ne ba? Daga farko dai a lokacin da muka fara akwai ma'aikata sama da 50,000 yawwa wanda ya kamata a ce an yi musu rijista. To kaga wanda suka rage yanzu kaɗan daga lokacin da muka fara zuwa yanzu, za ga an ɗan samu mutane da suka yi ritaya da ɗan dama. Don alƙalaman da muka samu na kamar wata ko huɗu da biyar, za ka ga sun kai wajen mutum 800 wanda muka samu daga wajen ofishin yin albashi yawa da 'yan ritaya. To saboda haka irin wannan abin da za ga cewa alƙalaman watakila in ka hada da sama da 50,000 da yanzu muna da wajen 43,000 zuwa da biyar. To za ka ga wasu hayyan suna ɗarɗar da shirin. Yanzu da za ka leƙa a ɗakinmu da ake rijista, za ka ga mutane ana ta musu rijista. To yanzu wani sai ya je ga makwabcinsa, ya je makwabcinsa ya je ko abokinsa ko wani ɗan uwansa, a ashe abin da gaske ne, sannan shi ma yanzu zai zo ya rijista.
Wasu ma kuma gaba ma za su yi rijista ba, sun bashi da sadakatu jariya. So ba za a iya samun adadin ma'aikatan da suke kan wato tsarin albashi a ce duk kowa ya rijista ba. Kamar a yanzu, kamar yanzu hukumar nan kusan kashi 70 na ma'aikata na ba wanda ya rijista su kansu.
Me kawo haka?
A to kawai suna ga wasu da yawa suna ga sun bari sadakatu jariya kawai. Tun da dama haka abin yake, in koda baka yi amfani da kuɗin ba za a ɗauka a yi wani amfani da shi. Yawa, to akwai irin wannan. Wasu da yawa sun bari sadakata jariya, wasu kuma ma har yanzu ba su yarda da tsarin ba, wasu kuma sai a hankali za su zo, wasu kakkamanta, wasu na makaranta, wasu na da a lokacin da aka rijista, sai yanzu ake yi a hankali a hankali. Nan dai tafiya za ta ci gaba, ba za mu iya fahimtar komai ba sai kusan ƙarshen shekara. In muka waiwaya baya sai mu ga menene ya rage mana, me ake cikin sauran da ba su zo ba. Kamar yadda nema bayani, ba zai maybe a ce ya gaza ko wannan dalilin ko wancan ba, wa abin da muka faɗa a baya.
To dangane da waɗannan da watakila kake ganin kamar ba su yadda da tsarin ba ko kuma suna ɗaɗar, akwai wani shiri da kuke na musamman domin wayar da kansu su ma fahimci shirin?
Ai ba kullum muna gidan rediyo, kai yanzu ma gashi muna tare da kai, ko ba haka ba ne? Kuma ba ma'aikatar da mu je ba wajen wayar da kan mutane, kuma suna gani a wajen abokan aikin su, su suna amfana. Me yafi wannan wayar da kai? Ai yanzu shirin ba lungun da ba zai shiga ba. Inda a ce yanzu wannan shirin da muke da kai na waya ne, za ka yi mamaki daga lunguna lunguna ma'aikata ko ma'aikatan firamare, wanda kaga su ne ma suka fi yawa, kuma su ne za a ce suna da wahalar sha'ani, da ka je da suke bugo waya. So da ka shirin nan kusan ba inda bai shiga ba yanzu.
Jama'a watakila suna ganin bari in ga yadda abin zai tafi, yadda tafiyar za ta kasance tukunna, in ta yi kyau ni ma in shiga.
Yau to kamar da yawa bayani, sau da yawa zaka wanda yanzu ma yanzu mun fita sallah nake wasu wasa, a ku me yasa ba ku zo ba? A sai ka ce a mun gaskiya ran kaɗai muna makaranta ne. Sai yanzu suka samu damar zuwa ga da akwai irin wannan, kamar yadda ka faɗa, wani kuma yana gani kai anya ko wani abin da gaske ne. To kamar yadda na faɗa ma, sai ya ga wani ya ji sai a ashe abin da gaske ne. Yawwa, to sai kuma ka ga ya zo ya ce to bari ya zo shi ma ya rijista.
Kamar yadda muka yi magana a wancan karon, wannan shiri ba wai kaɗai ya ta'allaka ɓangaren ma'aikata ba ne, akwai ɓangarori da dama da kai mana bayanin su cewa za ku taɓo su. Kuma na sa akwai wani shiri da aka ƙaddamar kwanakin baya wadda mataimakin gwamna ya ƙaddamar a ƙauyen Sakwaya, wadda ya shafi masu ƙaramin ƙarfi. To daga lokacin da aka ƙaddamar da wancan shirin zuwa yanzu, wane irin sakamako kuke samu?
To alhamdulillah, bayan mun kaddamar da shirin wato tallafi na masu ƙaramin ƙarfi na Baba Buhari, wanda ake cewa a harshen Turanci Basic Care Provision Fund, mun ci gaba da rijistar wanda za su amfani wannan shiri. A kowane mazaɓa muna da mutum 157 da za su fara cin gajiyar shirin, saboda an turo mana kuɗi da zai iya wato kula da mutum 45,776 a faɗin jihar Jigawa. Kaga in ka rarraba a kowane mazaɓa ka bashi 157, ko muka ware 287 muka bar shi saboda na gidajen gajiyayyu. In ka je kamar irin nan gidan tsofaffi na Birnin Kudu, gidan kulawa da na Kafin Hausa, su Gumel da su duk da irin wa'annan gidajen da muke ajiye mutane saboda irin wa'annan, to za a ga abin nan ɗin alƙalaman zai kai haka. To saboda haka mu yanzu ina tabbatar maka mun kusan mun ma gama shiri da a yanzu ɗin nan mu mun yi ma zarce wannan alƙalamar. Tunanin shine wala Allah a tausayi irin na mai girma gwamna, wala Allah ya ce duk da tunda shi gwamnatin tarayya ga abin da ta bayar, wala Allah shi kuma ya ce ni kuma bari in kula da wa'annan sauran. Shi yasa yau tunda an saba yau, to shi yasa muka yi wannan tunanin. Sannan su kansu gwamnatin tarayyar nan gaba kuɗin da zai zo mana ya danganta da yawan mutanen da kai rijista. To kaga in za a ba wannan kuɗin da aka ba mu na 2020 ne, in za a ba mu na 2021, in za a yi la'akari da abin da muka rijista, za mu samu fiye da abin da muka samu wancan shekarar. To shine dabara da muka yi wannan rijista ta baka. Yanzu haka mun yi sama da 98,000, muna so mu 120,000 ne. Amma yanzu haka kuɗa kamar da nema bayani, mutum rabin wa'annan 45,000 ɗin nan da 776 muna da kuɗin su, an riga an turo. Yanzu muna magana ne da masu asibitocin, wato su a hukumar lafiya matakin farko, idan suka kimtsa To kawai za mu fara tura kuɗaɗe asibiti, mu kuma tura mutane domin su je su fara amfana da wannan shiri, suna karɓar magani.
Ko za ka yi mana tambihin yaya tsarin abin yake ga su waɗannan masu ƙaramin ƙarfi ta yadda za su rinka amfana da shi a asibitocin kusa da su?
Ai wannan dama su sun sani, mun je mun shiga lunguna mu musu rijista, duk wanda yake kai ya sani, kuma duk wanda zai ci gajiyar za mu je mu bashi ID card a wa'annan mutane 157 da na faɗa maka. Yawwa, duk wanda ba a bashi ID card ba to zai jira kuma shiri na gaban Allah da shi ma zai shiga ciki. To su kaga ana baka ID card, kaga da shi zaka je ka fara amfana da wannan shirin. Kuma sun sani, masu unguwanni sun sani, yan sa wato ƙungiyoyin sa kai sun sani, kowa ya sani, ya san mutanen, tunda da wa'annan mutanen aka zakulo wa'annan mutanen. Mun yi amfani da social register ne da ake ba da 5,000 5,000 ɗin nan, kuma da mutanen su limamai, su masu unguwanni da dagatai da bulamai, duk irin wa'annan mutane muke amfani da su wajen zakulo wa'annan mutane. A garin suke, sun san su, kowa ya san su. So ana farawa muka ba da ID card, kawai za a mu ce ga lokacin da za a fara shan magani insha Allah.
To shi wannan shiri kamar na ma'aikata, shi wanda zai ci gajiyan shirin yana da wasu mutane a ƙarƙashinsa wadda zai je, ko kuma dai mutum ɗaya ne kawai? Kamar yadda tsarin ma'aikata
A'a, wannan tsaya kai kaɗai ne.
Yawwa.
Eh, babu ba wani a ce matarka da a'a. Za a ga a gida abin sha'awa, zai ga cewa a gidan ya danganta da wato rashin halin mutane, sai ka ga a gida an zaɓi ma mata da miji har da yaran ma a wani gidan. Wani gidan ka ga macen ce kawai ta cancanta, wani gidan kuma haka ga yaran ne. To irin wannan abin duk haka ana samu, amma mutum ɗaya ɗaya ne.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa gwamnan talakawa.
Ya fanni da lafiya, gwamna a Jigawa godiya ama.
Kowa ya bi.
Asibitan da ke birni ƙauye an yi an gama. Goyo da mai ciki gwamna ya ce a ba su maguna.
Kowa ya bi.
Domin lafiyar yaran mu mu cikin farin ciki a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa gwamnan talakawa.
To masu sauraro, ku tara a shiri na gaba domin jin karashin wannan hira tamu, wadda kuma da shi ne za mu yi sallama da ku a cikin shirin, wadda fadar gwamnatin jihar Jigawa ta ɗauki nauyin kawo muku. Tare kuma da tallafawar abokan aiki Abdullahi Yawala Kofar Arewa da Saifuddin Lawan Madaci, mai kula da shirin Kabiru Zubairu Birnin Kudu, Zalkifl Abdallah da Guda na shirya kuma na gabatar ke cewa mu zama lafiya. Wassalamu alaikum daga nan Sawaba fitilar rayuwa.